Yawwa.
On va retourner. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a mutanen Abzin, salamu alaikum. Muna yi muku godiya, ni da abokan tahiyata, mu duka. Muna yi muku godiya ga wannan tarbo da kun kai muna tun jiya har yau da muke tare. Muna 2 da wata 3 da yau wajen kwana 20. Muna biɗan mu zo, ba mu samu ba, mun ka zo. Sai jiya Allah ya tabbatar da tahowarmu. Mun ka zo, mun ka same ku lahiya. Kun ka yi muna karramawa cikin tarbon da kun ka yi muna. Allah mai komi mai kowa ya ba mu izinin wataran mu gamu haka. Abinda mun ka tattauna bisan shi yau, mu ce duka kukan da ke gare mu, mun samu mun share hawayen ɗan ƙasar Nijar. Muna yi muku godiya. Tun jiya da mun ka hito Tamaya, mun ka tardo sarki, gwamnan jiha da makarrabansu duka suna jiran mu a matattal Inaji. Tunda garuruwan sun shige mini, yau kuma shekara 5 kacal ne da ban biyo hanya wannan ba. Amma garuruwa na ga sun taru, sun girma, sun bunƙasa bakin hanya. Mun ka yi tarbo, mun ka samu tarbo na gwamnan jiha da sarki da duk jama'ar da sun ka tai tare da su. Mun ka biyo hanya. Wani Injigaran ne, wani Aborak ne, wani Abakar Gabar ne, wani Baba Salam ne. Baba Salam na yi zaman Ingal yau ina ji shekara 1993. Amma sannan babu Baba Salam, ba Baba Salam ba ne. Yau sai ni ga gari ya girma, ana ce mishi Baba Salam. Mun ka zo Tubiru, mun ka wuce, mun ka zo, mun ka tardo étudiant suna tsaye, ina ta sun shiga kwana. Ashe étudiant ba su shiga kwana ba, suna jiran mu. Mun ka shigo, mun ka zo, tunda mun ka wuce étudiant, ni ina ji wurin da mun kai taron zama Agadez Sokni yana kusa, ashe ya hi kilo 5. Na ce da ƙafa za mu, ana ce min kai ba mu iya zuwa, na ce sai mun je. Jama'a da ta taru, su sun ka sake min lissahi. Ina yi, ina yi, ina dibi in ga tribune ta hito. Tribune ina tambaya ina ne take, ana ce min tana gaba. Tunda ina da kuzari, na ce to sai mun kai tribune. Yanzu muna yi, mun ka wuce ƴan ƙafa, mun ka kai ga masu raƙuma, mun ka wuce raƙuma, mun ka zo ga masu dawakai, mun ka zo ga masu jakai, ni ce to lalle sai mun shiga mota. Mun ka shiga mota, mun ka rero, mun ka iso tribune. Nan mun ka taro kuma taron kuma ya mallaka taro. Jama'a na jiran mu ƙarfe wajen 8. Sai da mun kai awa guda shigowanmu da mun ka fara gaisa étudiant, da mu zo wajen masarki, awa guda mun kai na jama'ar da sun ka taru bisa hanya. Kabu kabu, har da masu velo na dai. Sun kai kayo mu, sai da sun ka kai mu masarki, sai da an ka tare. Da ina ji sai mun shiga ɗaki tare.
Da wannan, muna yi muku godiya ƙwarai. Allah ya kare ƙasarmu Nijar.
Amin summa amin.
Ya kare 'yan ƙasarmu Nijar.
Amin.
Kishin ƙasar da a cikin zuciyoyinmu 'yan ƙasarmu na Nijar, Allah ya ƙarfafa shi.
Amin ya Rabbi.
Mu san da in Nijar ta kubce muna, ba mu da sarman zama duniya kuma.
Wannan gaskiya.
Zamanmu ya ƙare. Kenan kan mu yarda Nijar ta kubce muna. Tunda waɗanda sun ka rigai mu ba su bari Nijar ta kubce musu ba. An yi kashi tuna da malamai fiye da 300. Ba su da makami, ba su da bindiga, sai tabzi, sai Ƙur'ani. An ka banar da su, ba sai na gaya muku, kun san wurin. An kai musu yankan gilla, ba su zagi kowa ba, ba su ɓaci komi na kowa ba. Kawai mutanen nan da sun kai wannan aiki, ra'ayinsu ne haka. Sun saba, ba nan sun ka yi shi ba, ba nan sun ka fara shi ba. Mutane waɗannan su ne a nan gaba gare mu. Tun yanzu shekara wajen 10 suna biɗar su kawo muna fitina, ko sun kawo muna ma fitina ake cewa. Waɗannan mutanen da yau ana cewa ƴan ta'adda, ba mu san su ba. Katsam 2014, sai ga su an rero su, an sayo cikin Sahel. Tun da mun ga wannan, bayan an tada wasu ƙasashe, ba zan dogon tarihi ba, ƙasashen da an ka tada suna nan kusan mu biyu. Yau Sudan kowa ya ga abin da take ciki. Mutanen nan mutane guda ne. Wanda sun kai ƙasashe waɗannan, sun kai wasu ƙasashe da in na ce in tsaya in zana su, sai mun kai sallar azuhur nan. Tunda muna tare da malamai, muna tare da mutane masu zuwa su yi ibada, kenan ba za mu tarihi wannan ba. Amma ku sani, waɗanda sun ka kawo fitina sun ka sa cikin waɗannan ƙasashen, su ne ke kawo muna fitina. To mu kuma ba su sani ba, ba mu yi gadon banza ba, ba za mu kori banza ba. Ƙasarmu, tsaronta, ba za mu bari shi ga hannun kowa ba. 'Yan ƙasa, mazanmu da matanmu, mun ka tashi, mun ka yi tsayin daka, mun ka kama ma sojawanmu, mun ka kama ma UNDP, kowa ya sani yanzu suna nan suna babban ƙoƙari nan tare da sojawa don ƙasarmu ta zamna lahiya, ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Wannan kokowa ce da a bisa 'yan ƙasa duka. Bisa kai ga kokowar nan, mun yi rishi, waɗanda mun kai rishi, sai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna firdausu a makomarsu. Mu kuma da muka yi saura, ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya na ci gaba da wannan gwagwarmaya, tunda mun san rayuwar mu ce, rayuwar iyalinmu ce, rayuwa ce ta 'yan ƙasar Nijar, waɗanda aka bari da waɗanda za su zo. In ba mu taskance ta ba ta zan rayuwa ƙwarai, to mun bar ma baya kunya. Mu kuma ba mu gaji kunya ba, ba mu gaji kunya ba gaba waɗannan da na gai, ba za mu bari kunya. Muna da Kausar, muna da Sarki Tegama, nan kusa akwai Fort. Irin wannan abun da ke ga faruwa yau, shi an ka kawo muna yau shekara wajen 100 da sun ka wuce. Shi ne Disamba, wata na ƙarshe na shekara ta 1915 zuwa sabuwar shekara, wata na uku da aka ce ma Mars, 1916. Sun ka tashi, ina zancen Kausar da Tegama, sun ka ce ba su yarda ba. Sun ka killice Turawan da annan da na bayansu, baƙaƙen fata kamar mu. Sun ka ce sai dai wani abu ya faru, amma ƙasarsu ƙasarsu ce, ba su yarda wani ya taso da wani waje ya zo ya iko. Mu kuma, mu da ai yau, wanda sun ka ba mu wannan tarihi mai kyau, ba za mu yarda ba wani ya taso da wani waje ya ce zai zo. Wannan ba za ta yi ba, ba za ta yi ba, insha Allah. Amma da ya faru, sai mu duka mun gane, kowa sai ya tashi ya ɗarma ɗamarar shi, ya ɗarma ta da kyau. Mata Ɗarma zannuwa. In ya kai a sa yagiya a tsuke, a sa yagiya a tsuke. Ƙasan mu ƙasan mu, ba mu bar ma kowa ƙasan mu insha Allah. Na sani Agadez akwai matsaloli da yawa. Akwai matsalolin tsaro ko da gwamnan jiha ya gai yanzu ya ce alhamdulillah. Komi kake yi ka sa alhamdulillah, komi tsananin wuya ka sa alhamdulillah. Ya ce alhamdulillah. Bayan matsalar tsaro akwai matsalar hanya, ya gai. Hanya mu ba yau ba ne, mu ganau ne mun ganta. Tunda wanda wannan ya gai haka ne da ƙafa mun ka zo. Tunda wani wuri sai ka ji haushi ma sai ka ce bari in sauka yadda motar ta cin mini gaba. Hanya ba ta da kyawu. Kun gani, mun san matsaloli, akwai matsala kiwon lahiya, ana son likita, ana son wuri kuma da adda kayan aiki, wannan duka mun san da shi. Mun san da ɗalibai, na yi zancen étudiant. Bayan étudiant akwai ƙaramci, mun sani akwai ƙaramcin mushuna masu ba da karatu, akwai ƙarancin kaya waɗanda ke taimakawa cikin ba da karatu. Mun san da wannan matsala. Mun san da akwai matsalar ruwa cikin Abzin ko cikin Agadez. Mun san akwai matsalar wuta. Waɗannan duk matsaloli ne da mun san da su. Kuma ba kwanci mun kai ba, ba mu yi kwance da kaya ba. Sai dai matsala tana saman matsala, tana saman matsala. Tunda babban matsala ita ce matsalar tsaro. Yau in babu tsaro, waɗanga abin duk da na gai ba a ma tuna. In babu tsaro, abinci ba ka tsaya ka ci abinci. In babu tsaro, ba ka zuwa gidan likita tunda babu gidan likita. In babu tsaro, ruwa ma na sha sai sun yi ma wuya. Kenan tsaro shine a gimshiƙi wanda mun ka dogara da shi, mun ka dogara da Allah. Mun ka san in mun kawo tsaro, to duk abin da ya yi saura da sauƙi zai zuwa insha Allah. Bisa kai ga tsaro, na gaya muku, fitinar da duk muke fuskanta ba asalin 'yan ƙasar Nijar ba ne. Sojan haya ne. Yawansu, sai in ce ma duka shugabanninsu, ku je ku yi ƙididdige ku gani, babu ɗan ƙasar Nijar ko guda. Kai in ce muku ma babu ɗan ƙasar Nijar, babu ɗan ƙasar Mali, babu ɗan ƙasar Burkina. Mu mun sani, mun san su, shugabanninsu duka waɗannan ƙungiyoyi masu biɗar su kawo muna fitina ba na espace confédéral ɗinmu ba ne. Sojan haya ne da an ka ɗauko da ƙasashe masu nisa da ba ku tsammani, an ka kawo, an ka sa da waɗanda tun dama sun saba da sata, sun saba da cuta, ba su taɓa aiki ta zuwa kansu ba su samu abincinsu. Su ne an ka gama da su, ana yankan 'yan ƙasanmu, ana ƙone muna garuruwa, ana tattara bisashenmu da muka yi shekaru da shekaru, kowa yana biɗar ƙoƙarin da zai bar ma baya gado, duka an ka ce su tare su kwashe. Waɗannan mutane mun san ba 'yan ƙasarmu ba ne, kuma mun san masu ba su umarni su ne waɗanda sun ka zo sun ka yi yankan mallamai wannan shekarun da sun ka zo. Su ne sun ka komo da wani sabon salo, tunda sun zan kamar hawainiya. In sun yi salon da kun ka gane musu, sauyawa suka zo da wata kala. To, ko wata kala sun ka zo da ita, muna dibe da su, kuma ba za mu yarda ba su cimma burinsu insha Allah. Shi yasa da muka san matsalar tsaro, muka ɗauki mataki. Matakin farko bisa kai ga tsaro. Matakin farko wannan shine mu ɗauki sojawa, inda ƙasarmu faɗi gare ta, ƙasarmu girma gare ta. Ga turanci ne ake cewa kilomètre carré, faɗin ƙasarmu 1,267,000. In ka lissafa ƙasashen Afirka waɗanda aka gaba gare mu ga faɗi, mu ƙasa 54 ba su yi ƙasa biyar ba ko shida waɗanda aka gaba gare mu. In gwada muku yadda ƙasarmu take da girma. Kenan dole ne duk iyakokin ga namu, kun sani na sani, babu inda aka kwanciyar hankali ba yau ba, ya wuce da shekara 10. Kenan dole sai an ɗauki sojawa a yi kwatamci A gani a kare inda ake iya karewa, ana yi gaba ana ɗoka sai an kare ƙasarmu duka insha Allah. In an ɗauki sojawa, a biɗo musu kayan aiki. Tunda soja ka ɗauki soja bai da kayan aiki, ba zai iya cika burin da ake buƙata ba na kawo kwanciyar hankali. Wannan muna ga yin shi, muna ga sayo kayan aiki fi bisa kai ga ƙoƙarinmu, bisa kai ga daidai ruwa, daidai tsaki, daidai arzikin ƙasarmu ana ga saye. Sai dai ba mu fitowa muna ta buɗe ganga, tunda mun san wannan dole ne, tilas ɗin mu ne mu yi shi. Kenan abin da tilas ɗinka ka yi shi, ai ba sai ka hito ka gayi ba. Ban ga mai gida ba da zai hita gidan shi dan ya bar ma matar shi jika ko jika 2 ta yi cefane, ya hita gari ya ce yau ai kan na hito na bar jika ko jika. In akwai shi ko to kai ku saye shi, akwai wani abu da cikin kwakwalwar nan ba daidai yake ba. Shi yasa ba mu zuwa mu yi zance, mun san da Allah yana dibi. In mun ci amanar ƙasarmu, mun ci amanar ƴan ƙasarmu, Allah zai yi mana tambaya. Saboda shi duk abin da muke yi da zuciya guda muke yi. Kenan sayan kayan yaƙi ko kayan aiki dan sojawa da zuciya guda muke yi. Sai dai komi son, komi nuhin, in arzikin tattalin ƙasa bai bunƙasa ba, akwai wuya a cikin shi ke sa mutane suke suna ganin kamar ba a yi, ana yi, muna yi, muna zuwa, kamar ba mu zuwa, amma muna zuwa. Nan da ɗan watanni mutane na gane muna zuwa. Tunda wani gwamnan jiha ya kai, an fara ganin sarari, an fara ganin kwanciyar hankali na shigowa kaɗan kaɗan. An ɗauki sojawa sun yi yawa, an ɗauke su sun kare ƙasa, an ba su makamai sun kare ƙasa. Ni an mataki na biyu, arzikin ƙasa. Shi ma gwamnan jiha ya kai. Muna da wannan cikin tsari. Arzikinmu na ƙasarmu Nijar, wanda saboda shi ne yau ake yi muna yaƙi, dan mun karɓo shi, za mu ci gaba da karɓo shi. Duk wanda ya yi sarwa, arzikin ƙasar Nijar, alhakin ƙasar Nijar, ba za mu yarda ba wani ya taso da wata duniya ya zo, dan shi yana son rayuwar shi da rayuwar bayan shi ta kyautata, ya kwashe arzikin da mu sai a bar mu da kura. Yau ka tai ka ga Arlit, me aka bar Arlit da shi? Shekara 55 ana kwasa uranium. Me a Arlit? Wutar kirki ma babu, gwamnan jiha ya gani. Duk région da aka da su, ina aka wutar kirki? Uranium shi ne kuma ake hidda wuta, su waɗanda da ke zuwa suna kwasar shi, da shi suke hidda wuta, suna ra'ayinsu, suna rayuwarsu cikin wadata. Mu a bar mu da toka, a bar mu da kura. Wannan ya ƙare. Uranium mun amso shi, mun maido shi mallakan mu, mallakan ƴan ƙasar Nijar. Mun san sai ya ba mu wahala, tunda ba abin da za su gaida da shi ba ne. Amma mun riga shi mun ce Allah. Mun ka ce Allah kuma ba za mu haɗuwa da shi. Aikin da muke yi, aikin gaskiya ne, aikin hakkin ƙasa ne, aikin hakkin ƴan ƙasa ne. Uranium mun amso shi, kun ji kwanaki sun ce ba su ba mu izini ba mu saida. Mu ba mu tambayar izini. Arziki namu ne, ba na wani ba, ba za mu tambayar izinin kowa ba mu saida shi. In mutum ya zo mai saye, in mun tabbata da wanga mutum in ya saye ba wata cuta zai yi da shi ba, ya ɗauki alhakin wani, sai mu saida mishi. In akwai wanda ke iya hanawa, sai ya zo ya juye ƙasa, arzikin ya hidda shi Nijar, wannan mun san yana iyawa. Amma in dai arzikin na uranium cikin ƙasarmu Nijar yake, ƙasarmu da muka gada cikin zuwan kakinanmu, cikin jinin kakinanmu, sai mun saida mu wanda muke so don rayuwarmu ta sauya insha Allah. Bayan uranium, mu Nijar ƙasa ce mai arziki da yawa. Zinariya ba sai na yi muku zancen ta. Amma zinariya ku diba ku gani. Nijar nan cikin Abzin, sai ka kai iyakan mu da Libi, duka zinariya ce. In ka ɗauka can yamma, sai ka kai iyaka da Burkina da Mali, duka zinariya ce.
In ka kai ma kan iyaka da Najeriya, kudu na ƙasa duk zinariya ce. In ka kai yamma, kai wajen kudu, kai ita duka zinariya ce. To a ce mu ne ake ce ma talakawa waɗanda na ci ma ya baye su, sai mun je ƙasar waje mu ce a taimaka mu da samun shinkafa. Wannan abu shi ne muka ce mu tsaida shi. Zinariya ba mu wada samun matakai ba wadda za mu bi saye ta, ko da muka zo ƙasar mu Nijar ba ta da ko garam guda na zinariya a ciki. Muka ce wannan kunya ce. Muna ga ɗaukar matakai wadda za a tsarawa alhakin ƙasa ya zama alhakin ɗan ƙasa, ya umfani ɗan ƙasa, ba ya umfani mutum guda ba ko ya umfani mutum. Arzikin ƙasa na ɗan ƙasa ne. Kenan ɗan ƙasa ya kamata su ga arziki a ƙasa. Kuma insha Allah za su gani arziki a ƙasa. Muna da pétrole. Sai dai kullum in ka ji ɗan Nijar, muna da zinariya, muna da uranium, muna da pétrole. Me yasa haka? Cuta. Kuma me yasa cutar ta faru? Mu da kanmu mun ka yarda cutar ta faru. Tunda mutane ɗan ƙwararri ne ke amfani da abin da duk ake yi zuwa cikin ƙasar mu. Ku gwada mini, a fara daga journaliste da Abuja na kaf da kaf. Wanda pétrole ɗin ƙasar mu, in ba ya saye ba ya sa cikin mota, shi ma sai da muka zo muka rage kuɗi. Shi ma ba saida mishi ba da rangwame da rahusa.
Wannan gaskiya ne.
Sai tsananin kuɗi. Wannan kuma a cikin arzikin ƙasar mu. Mun san ƙasashe da cikin waɗanda uku kawai da ya kai ɗazu a bakan ne ko ina da sunan shi ya kai ya ce arziki wajen 20 duk babu a cikin ƙasar mu. Duniya da duka in ka diba kuma ba su yi haka nan ba, arzikin da a cikin duniya mu a ce cikin Nijar, Nijar kadai duk akwai su. Kuma babu inda muke sahun baya cikin waɗannan arziki. In ba mu zo na farko ba, muna zama na biyu. Uranium ɗin da mu ne na farko, kowa ya san mu ne na farko da duniya. Cewa an kai mu na uku ne ko na huɗu. Shi ma sai da an kai dai ganin abu gaskiya gaskiya ce, sa'an nan an kai. Yau da muka ruhe shi, ku dai ku diba ƙasashen duniya abin da ke faruwa.
Kowa na gani.
Kuke sani ku ba banza ba ne, arzikin ku ba banza ba ne. Wasu sun ce laka ta yi shi, ƙarya ne, laka ba ta yi shi daraja.
Wallahi.
Dan na san in dan laka ne, Faransa ba ta yi muna yaƙi. Kenan ita ta san unhwanin uranium, ta san laka ba ta yi shi ba. Shi yasa take yi muna yaƙi, in ya kai ga yaƙi, ba ni na gai ba, su sun ka gai. Général Lecointre, ba a yi shekara guda ba, ya fito ya ce, in ta kai su ƙetaro teku, su komo ƙasashen ga, nan da shekara guda, shekara 2 ko shekara 10 ne bai sani ba. In ta kai su ƙetaro teku su koma su yi muna mulkin mallaka, sai sun komo. Wani ɗan uwan shi ya kai Chadi, ya kai aka ce ma a feshe, ya ce kakin nan sun yi shekara 100 nan Afirka. Yanzu da suka koma gida shekara 60 da sun koma. Ya ce amma yanzu da sun ka komo, zan tafi da nike shekara 10 ne da yi shi. Yadda bai kai ma shekara 10. Ya ce yanzu da sun ka komo, ba shekara 100 ba, sai baba ta gani. Ita ba za su yi ta ba. Sun yi ta ko ba su yi ta ba?
Wallahi sun huta.
Wa hidda su?
Allah da 'yan Nijar.
'Yan ƙasa. 'Yan ƙasa sun ka hidda su. Da makamai, da sarakunan, da ɗan ƙasa, da mu CNSP.
Awo.
Ina jin wasu. Dan rishin adalci, sai a ce ai CNSP mi yayi? Turawan ma ai mu kaɗai muka kore su muka sa ga hannun CNSP. Fi sabilillahi, shekara ka nawa kana Nijar, kana bidan Turawan nan.
Madalla, wallahi.
Su yi ta ba, ba su yi ta ba sai da CNSP ya zo. Saboda Allah.
Mun gode.
Ko kura ta yi alheri, a ce kura ta yi alheri.
Right.
Ko so, a zan ka gai. Shi adalci yana da kyau cikin abin da. Shi ne kun ka gani arzikin ƙasanmu, mun ɗauki matakai. Hanyoyi za mu biya, mun san da bai zo muna cikin sauƙi, amma hanyoyi za mu biya wanda arzikin ƙasarmu duk zai komo haka.
Mu kuma mu yi adalci wanda arziki zai amfana ɗan ƙasarmu, wanda muke ganin wasu ƙasashe arziki guda gare su, to wajen su ake gudu ana zuwa ana biɗar bashi. Mu ma dai dan ba mu son a gan mu ne, da sai mun ɗan lallaɓa mu tai mu tambayi don mu tsaya da kanmu. To amma ba mu mun shi, tunda mun san kuna tare da mu, namu za mu hiddawa wanda mu ma mu ɗaga kai mu ba wasu, insha Allah. Wannan shine annuni. In mun hiddo arzikin kamfuna kamfuna ne za a yi, wannan zai kawo wa matsalar aiki na 'yan ƙasa. A yi dogon karatu a ƙare tunda ba.